To fa, a halin yanzu ana can ana zagin ƙasar Saudi Arabia, musulman suna yi, waɗanda ba musulman ba ma suna yi. Duk da an zaɓi ƙasar Saudi Arabia a matsayin ƙasar da za a yi World Cup a shekarar 2034. To me yasa ake zagin ƙasar Saudi Arabia? Bara mu fara ta ɓangaren musulmai. To na farko, shekaran jiya bacin FIFA sun kira ƙasar Saudi Arabia a matsayin ƙasar da za a yi World Cup a cikinta. Nan take cece-kuce ɓalle a ɓangaren Turawa da kuma waɗanda ba musulmai. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Amnesty International suna kiran da FIFA da a dakatar da kiran ƙasar Saudi Arabia. Ciki har da 'yan ƙungiyar LGBTQ su ma suna cewa ba su yadda ba. Kwatsam sai ministan wasanni da ƙasar Saudi Arabia ya fito ce fa duk wannan surutun da ake yi ƙarya. Ƙasar Saudi Arabia ƙasar kowa da kowa ce, kuma suna maraba da kowa da kowa. Kuma duk wanda yake ganin da cewa ƙarairayin da ake akan Saudi Arabia gaskiya ne, ya zo ya gani da idonsa ya tabbata. Sannan kuma ya ƙara da cewa fa yanzu target ɗin shine so suke ƙasar Saudi Arabia da kuma mutanen Saudi Arabia su zama open da mutanen duniya baki ɗaya. Ma'ana su zama suna karɓa kuma suna maraba da kowane irin mutum daga duk inda yake inda ya zo ƙasar. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
We welcome everyone to come to the kingdom. My message to everyone is come and see for yourself what we're doing. And you'll have a feeling of the transformation that has happened in Saudi Arabia for the past couple of years. And we promise everyone that we will keep on working hard to make Saudi Arabia a better nation for our people and to be open to the world, inshallah, for the future.
Ya yi furcin nan ne bayan da 'yan ƙungiyar LGBTQ suke murna, wanda wannan furcin nashi ne sa musulmai da yawa fa suke mamaki. Shin wannan yana nufin ƙasar Saudi Arabia kenan tana gayyata 'yan ƙungiyar LGBT su zo? Sannan wasu musulman suna tsoron da cewa ma fa za ta iya ƙasar Saudi Arabia sai ta karɓi wata kwangila ko kuma wani dokar da ta saba addinin musulunci kafin a ba ta damar ta hosting wannan World Cup ɗin. Kuma idan ba ku manta ba, ana zargin ƙasar Saudi Arabia ko shugabannin ƙasar Saudi Arabia da ƙauracewa addinin musulunci. Har wasu suka fara yawo da taron hoton bikin fina-finan da aka yi a Riyadh da aka nuna hoto mai kama da Ka'aba a farko da dai sauransu. Ta ɓangaren waɗanda ba musulmai ba kuwa, suna ganin da cewa akwai haƙƙin ɗan adam da yawa da aka daƙile a ƙasar Saudi Arabia, wanda ya kamata a ce an kalle su kafin a ce tafi ƙasar Saudi Arabia yin World Cup. Sannan wasu waɗanda ba musulmai ba suna cewa fa an kai wannan World Cup ɗin ƙasar Saudi Arabia ne saboda ba a so su je, domin kada su je su yi wani abin kaɗan a ce za a yanke musu hukuncin kisa ko kuma a kulle su a yi wani abin. Kada cakura surutu ba na kunna muku kaɗan daga cikin irin complaint da 'yan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da kuma Turawa suke kan ƙasar Saudi Arabia.
In Saudi Arabia, free speech is limited, its justice system is draconian, women don't have the same rights as men, and homosexuality is illegal. But the Saudi government says everyone will be welcome at the 2034 World Cup. Hosting it is likely to cost hundreds of billions of dollars. FIFA called the bid a very strong all round proposition, adding that the tournament could serve as a catalyst for new reforms. But not everyone's convinced. Amnesty called that assessment an astonishing whitewash of the country's atrocious human rights record. One focus is certain to be workers' rights. Recent years,
Kamar da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta fitar da ce fa Saudi Arabia bata dace a yi World Cup a cikin ta ba. Domin na farko, ma'aikatan da ke zuwa da ƙasar waje suke zuwa suka aikata ƙasar Saudi Arabia ana cin zarafin su. Suka kawo reference da case ɗin da ke faruwa da ma'aikata da wanda suke mutuwa da kuma wanda ake cin zarafin su. Kuma idan ba ku manta ba, har fim an yi akan shi, wanda fim ɗin shi ma ya ce ku ce a ciki da wajen Saudi Arabia. To babbar tambayar da zan muku a nan shine, shin kuna ganin da cewa ya dace a gudanar da wannan ƙwallon ƙafa na duniya a Saudi Arabia, ko kuna ganin da cewa bai dace ba? Sannan shin kuna tunanin da cewa Saudi Arabia ta karɓo ta kwangila ne ta gujewa addinin musulunci ko kuma ta rage ƙarfin addinin musulunci a ƙasar, ko kuma shin kawai dai World Cup ɗin aka bata? Kar mu ja bidiyon da nisa, idan kana da amsa waɗannan tambayoyin mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.